Jama'a, assalamu alaikum. Akwai wata baiwa Allah tana tambaya na a game da istimna'i. Ita da mijinta, mijinta yana yawan tafiye-tafiye, an kuma kafin ya dawo suna ɗaukar lokaci. So kuma su matsanancin sha'awa gare su, so suna yin waya, suna kwantar ma juna hankali, suna gamsuwa da juna ta hanyar tattaɓa al'auransu. To shi take cewa wannan shi ma istimna'i ne, ko kuma shi ma wannan yana da kawo, zai iya kawo musu matsala, saboda ta ji ana magana cewa a taɓa al'aura ko kuma yi ma kanka, biya ma kanka buƙata yana kawo matsala. To da haka nake so in ƙara jaddada mutane cewa a kimiyyance, a likitance, science ya proving cewa babu inda istimna'i yake kawo wani matsaloli, da duk wani matsalan da zaka ji an lissafo ga masu sai da magunguna na su ci kuɗin mutane suna fakewa cewa yana kawo matsala. Babu wannan matsalar a kimiyyance, a lafiyance babu ita. So a addini kuma gaba ɗaya, a Alkur'ani babu ayan take kawo haramcin istimna'i da kuma ta yi magana akan istimna'i. Da haka ne malamai suka kashi kashi biyu zuwa uku. Akwai malaman da suka ce haramun ne, akwai malaman da suka ce makarum ne, akwai malaman da suka ce mubah ne. So malaman da suka ce haramun ne shine mazhaban Malikiya da Shafi'iyya, su suka ce haramun ne. Malaman da suka ce makarum ne su ne mazhaban Hambaliya da kuma Ibn Hassan. Mazhaban kuma da aka ce mubah ne su ne mazhaban Ibn Abbas nake tunani, insha Allah. Ni ba malamin addini ba ce ba, amma with research da na yi da kuma reference da zan kawo, ina fatan za a fahimci ni. Abin da ya sa mazhaban Malikiya suke cewa haramun ne, saboda a Suratul Muminin aya ta 23 yana magana akan kare al'auran mutum, ka kare kanka daga sa al'auranka a cikin haramci. Yana nuna amfanin yin aure da sauran activities na wancan mu'amalan ka yi shi da partner ɗinka na aure. Ku yi haƙuri da yadda nake sa Hausan, ban san yadda zan yi fassara shi ba ne ya fito yadda ya kamata. Ni ba malamin addini bace ba, I'm just giving reference. So da haka suke ganin cewa tunda Alkur'ani ya yi magana akan al'auranka ka kare shi, guide your private parts, kar ka sa shi a inda haramci ne, sai wanda kuke zama kuna tarayya na aure ne. To da haka suke ganin haramun ne ka yi amfani da al'auranka ta wani hanya wanda ba ta aure ba. Abu na biyu wanda suka ba da reference kuma akai shine suke ganin idan ba za ka yi aure ba, idan baka da halin, akwai hadisin da yake magana idan baka da halin yin aure to ka yi azumi, saboda idan baka yi aure shi yana hana ka shige-shige ko kuma ya sa ka je ka yi haramcin abin da Allah ya haramta da al'auranka. Idan kuma ba za ka samu, ka samu daman yin aure ba, sai ka dinga yin azumi, saboda shi azumi yana kare ka daga sha'awa, daga fadawa yin wani abu wanda bai dace ba. To da haka ne mazhaban Malikiya da Shafi'iyya suke ganin cewa ya kamata ba haramun ne ka yi masturbation. To sauran malaman kuma suke ganin cewa to ai da aka ce azumi da kuma aure, ba a ce kar ka taɓa al'auranka ba, ba a ce kar ka yi masturbation ba. Tunda ba a ce kar ka yi ba, kuma ba a hana ba, kuma ba a faɗe shi ba, to kenan makarum ne. So da haka su ma suke ganin cewa ba haramun ba ne ba, da ana so ya haramta da an faɗi cewa kar a yi shi. So kuma suna ganin cewa akwai says da yake cewa aure ya fi istimna'i, istimna'i kuma ya fi zina. So kun ga su kuma suka kawo reference cewa da ka je ka yi zina gumma ka yi aure. Akwai hadisi da suke nuna cewa ya yi magana akan haka. So da haka suke ganin cewa bai kamata a ce an kuma ana suna ganin cewa shi aure, matan mutum za ta iya taba maka al'auranka har ka kawo ka gamsu, za ku iya taba juna, isida ta baki, isida da hannu, za ku taba al'auran juna har ku gamsar da juna ko kuma ku tada wa juna sha'awa da sauransu. Suna ganin cewa hakan, tunda hakan ba a hana ba, an ce matan ku gonakin ku ne, ko ina za ku iya taba su, to kenan in har za ku iya taba juna ko ta ko ina, ba a haramta wannan ba, ba a hana ba, to kenan za ka iya taba kanka, tunda akwai sai zama da yake cewa za ka iya taba kanka amma da hannun hagu. To kenan in har za ka iya taba al'auranka, komai za ka iya yi da shi, tunda har ya shafi tabawa, za ka iya yin masturbation da sauransu.
A kan cewa kana so ka kare kanka daga fadawa zinace-zinace da sauran saɓannin Allah, wannan zai iya kare ka. So da haka su ma suke ganin cewa idan ka yi hakan, yin hakan ba laifi ba ne ba, barin shi ma ba laifi ba ne ba. So wani kuma suna cewa akwai hadisin da yake cewa, ko aya ce wanda yake cewa kar ka, don't come close to zina, kar ku yi kusanci da zina. So wannan ma yana nuna cewa mazhabin Malikiya suna ƙara tabbatar da cewa haramun ne ka yi masturbation. Sai aka ce to ai ba a ce kar ka kusanta zina aka ce, ba a ce kar ka yi masturbation ba ko kuma kar ka taɓa al'auranka ba. So su ma wa'yansu mazhaba da haka suke ganin cewa ba haramun ba ne ba. To Allah Ubangiji ya samu dace. Abin da yasa na kawo wannan reference saboda a ƙara fahimta jama'a masu siye sai da muku magungunan istimna'i suna cewa magungunan yana jawo muku matsaloli, yana jawo muku cututtuka da sauransu, su ƙara gane cewa babu ma inda aka haramta ko kuma aka kawo cewa zai kawo maka matsala ko kuma kaza da kaza idan ba kai ba. Balantana a likitance ma babu wani cuta da yake kawo maka idan kai, hasali ma lafiya yake ƙara maka da kuma kuzari a can, kuma ya kare ka daga fadawa hallaka. Allah Ubangiji ya samu dace.